ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan shafi namu ko wannan a fili namu na auratayya, muna kawo abubuwa guda 60 da suke dagula rayuwar aure, suke cakuɗa rayuwar aure, suke kawo cikas, suke kawo matsala dangane ga zamantakewa aure. Har ma wasu lokutan irin waɗannan matsalolin da muke karanta sukan bayu zuwa ga mutuwa aure, mutuwa ta rabuwa, ko mutuwa ta ana zaune amma ba mai jin daɗin auren. In ka tambayi mijin zai ce shi kawai dai yana zaune da matan nan ne. In ka tambayi mata ta ce ita kawai tana zaune da mijin nan ne. Ba mai jin daɗin auren, kowa ya sane masa, kowa ya gaji, kowa ya salance. Kawai ana zaune ne ko albarkacin 'ya'ya, ko saboda an daɗe, ko saboda kunya, ko saboda cewa kada a je a rabu kuma ya zama abin surutu, amma dai auren ba rayayye ne sosai ba. To mun tsaya a matsala ta wato 20, za mu tashi matsala ta 21. Shine daga cikin abin da ke kawo cikas da dagula zamantakewa aure shine akwai zaman gidan haya tare da jama'a da yawa. Ko da yake yanzu an waye ana yin estate, yanzu a yi gida one bedroom, two bedroom, three bedroom, four bedroom, five bedroom, gwargwadon ƙarfin mutum ya kama. Amma lokacin da ake irin zama ɗin nan na haya, wani matarsa ɗan kasuwa ne zai iya kawo kifi, wani matan manomi ne zai kawo gero, wani matar lebura ne zai kawo kalwa, wani to wajen bambancin miya ɗin nan da kuma ran sallah a ga bambancin tufa ko kuma bambancin mazan wajen mu'amalar su, wani mai sakin fuska ne, wani mai ɗaura fuska ne, wani mai faɗa ne, wani mai murmushi ne, wani mai fara'a ne, wani mai dawowa da wuri ne, wani baya dawowa da wuri. To wani kuma mai arziki ne, mai wadata ne, wani ma kai mai zuciya ne, ba wai arzikin ba, yana da zuciyar da zai wadata iyalansa. To ganin wannan bambance-bambancen sai mace ta koyi wani hali daga irin abin da ta ga wata tana yi. Wata mai gulma ce, sai a zauna a yi ta gulmace-gulmace, a yi ta ɗauko, a yi ta aune-aune da lissafe-lissafe, wanda wannan wataran yana bayuwa zuwa ga dagulewar aure, ko kuma alaƙu su shiga tsakanin wasu mazan da wasu matan. Kaga matar wani da matar wani ana jituwa, mijin wani da matar wani ana jituwa, matar wani da mijin wani ana jituwa. Wataran ‘ya'ya su haɗa, wataran mata su haɗa, wataran mazan su haɗa, wataran sakacin da ke tsakani sai ka ga gida ya cakuɗe ya haure. Sai ka ji an ce ai daga zamansa a gidan hayan nan ya auro matarsa mai kirki, mai ladabi, mai biyayya, amma tun da ya cusa ta cikin 'yan haya, a nan ta koyi rashin ladabi, a nan ta koyi tsageranci, a nan ta koyi tsiwa, a nan ta koyi rashin kunya. Saboda haka yanzu Allah ya sa gwargwadon tsari da ake fitowa da shi da kuma wadata da take karuwa a hannun mutane, za ga cewa yanzu da wuya ka ga gida in dai ba a wasu gurare ba irin wannan cakuduwar. Za ga yanzu kowa ana ƙoƙari ko da gida ɗaya ne ya zama yana da part part apartment da kowa zai iya shiga ɓangarensa. So wannan matsala muna ga nan gaba kaɗan za a iya kawo ƙarshen ta. Sannan akwai matsala ta 22, shine ruwan ido wajen zaɓin aure. Wani garin ruwan idonsa ne zai je ɗauko kansa matsala, wani garin ruwan idonta za ta je ɗauko kanta matsala. Sai ka ga mutum ya zo ya lissafa abubuwan da shi ko ɗaya bai da su. Doguwa shi gajere ne, fara shi baƙi ne, kyakkyawa shi mummuna ne, ‘yan mai kuɗi shi talaka ne, mai kaza, duk ya faɗi sufofin da sai dai a littafi ko a tatsuniya ko a dirama, amma ba za a samu wannan abin ba. Bayan da za a haɗa maka komai kai kaɗai 100%. Haka wata doguwa fara sai ga mai faɗa ce, wata kyakkyawa sai ga mai rigima ce, wani waye, wata mummuna sai ga mai ladabi ce. Saboda haka sai ga an raba mutum hankali, yana son wasu wacce ta haɗa kaza da kaza da kaza. Haka su ma matan, ko nan ina ji ana magana da wata mai dalilin aure, ta ce kowace ta zo ta ce wata inda za ta huta take nema. Kowace mace sai ta ce a nemo mata inda za ta huta, wato mai arziki ake so. Su kuma su ce doguwa fara, doguwa fara, doguwa fara, yan mai arziki. Wato duk yanzu arzikin yana nema ya zama shi ne ma dalilin yin auren. An daina mutumin, an daina magana kirki, an daina maganar mutunci, an daina maganar ladabi da tarbiyya da ilimi da sauransu. Iya waɗannan abubuwan na zahiri wanda suke gushewa wasu lokuta Kyau zai ƙare, ƙuruciya za ta ƙare, lafiya za ta ƙare, arziki zai ƙare, addini ne baya ƙarewa in an rene shi kyakkyawan reno. To ba a ce ka ai waɗannan abubuwan ba, amma kar su zama su ne madogara, da su aka dogara, su ne aure, in ba su ba aure, inda su da aure. To wannan shi ma yana cikin abin da yake kawo cikas wajen ruwan ido ɗin nan wajen fitar da miji. Wata sai ta shekara 10 bayan ta gama jami'a tana neman aure, wata har ta kai 30, wata 40. Ko ba wanda zai aure ta ne bai zo ba, a'a, tana harin wani, wani yana harinta. Ita wanda take so baya santa, wanda kuma yake santa ba ta so. Sai to ce ba addu'a, malam da Allah neman addu'a Allah ya bani miji. Ka ce kowane iri? A'a malam, mai ɗaya ɗan dama dama. To kin ga ashe kenan ba miji kika rasa ba, irin wanda kike so ne biki samu ba. Haka mutum zaka ji ya ce hanzu bai samu mata aure ba, ka ce a ka samu mana, sai dai kawai ka ce wacce kake so ko wacce ka lissafa a zuciyarka ko wacce ka kaddara ita ce bata samu ba. Ko ba dole ne wannan abin ya samu ba, domin abu ne da baya yiwuwa ma, ko wani abu babu shi ma kwata-kwata. Amma mutum sai ya ɗora ransa cewa sai ya samu irin wannan. Kuma an samu irin wannan ma ai ba kai kaɗai ne kake son irin wannan ba. Ta yawa wanda kace nemo maka shi ma in ya samu riƙewa zai. An ce wani ɗalibi ya rubuta malamin sa, akramakallah, ina son aure, doguwa, fara, kyakkyawa, yan manyan mutane, mai arziki, mai kaza, ya gama lissafa siffofi wajen 20. Sai malami ya ce to kai yanzu an samu wannan sai in kira ka, ni ma in an samu irin wannan ai ɗaukewa zan yi. Kaga kenan ashe kenan abin da kake nema ɗin abu ne da ko dai ba zai samu ba, ko kuma in ya samu zaka ga akwai cincirindo da cinkoso a kai, kowa yana so, saboda haka a nan za a wuce ka. Sannan na 23, auren bariki. Auren bariki shine sai an gama tantanɗewa a waje, an gama iskancewa a waje, duk an san juna ba mai mutunci, wataƙila ma sai da aka yi zina, wataƙila ma sai da aka yi ciki aka zubar da cikin, sannan kuma daga baya sai a zo a ce za a yi aure. To ya wannan auren zai yi daraja? A gani ko karuwa za a aura, ai malamai sun sa sharaɗi guda uku cewa ba laifi mutum ya auri karuwa, amma da sharaɗin sai ta tuba, tubanta ya bayyana, ta daina karuwancin. Sannan na biyu, wato an je ta yi istibra'i da ke nuna ba ta da ciki, sannan an je an yi mata cek sama da ƙasa cewa ba ta da wani ciwo da ta ɗauko a yawon da ta yi na baya, wanda sannan kuma na huɗu kuma ya zama ba a gurin da ta yi karuwancin za ta yi auren ba, domin mutane su riƙe tarihin abin da ta yi, to za su dinga jifanta, suna jifan 'ya'yanta da wannan abin da ta yi ko da ta tuba. Kuma dama an san mutanenmu, ko ka tuba daga laifi, su riƙe laifin suke yi. Wata ran sai an goranta maka ka taɓa yin laifi shekara 50 da ya wuce. Shekara 50 fa mutum ya laifin, amma wani sai ya riƙe dan sharri yana bin sa da shi. Haka mutum ya musulunta sai an zo ana masa gorin cewa musulunta yayi. Haka mutum wani kabila ne sai an zo ana goranta masa cewa shi wani kabila ne daban. Duk waɗannan abubuwan suna cikin abin da suke mai da agogo baya, suke lalata alaƙa, suke kuma kashe aure. Saboda haka ba hana yin aure, auren bariki ba, amma ya zama an yi tuba na gaskiya yadda ba za a zo daga baya ana nadama ba, ita ta yi nadaman tubanta ko shi nadaman tubansa. Kuma da yawa mu ma mun sha haɗa aure na waɗanda da can suna yin harkar bariki suka tuba, suka zo gabanmu suka ce sun tuba, yanzu aure suke so su yi. Mu ce to ku da kuka yi lalata ma ba a sani ba, balle yanzu da kuke son ku raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ba su shawarwarin da za su inganta rayuwarsu ba tare da sun koma gidan jiya ba, ko ɗaya daga cikinsu ya koma gidan jiya ba. Sannan na 24, auren mace don kuɗinta. Dama mutumin da ya zama ba wai santa yake yi ba, a'a, kuɗinta ya hango ko kuɗin mahaifinta ya hango, dalilin da ya sa kenan ya je aurenta. Ko kuma ita ba shi take so ba, kuɗinsa take so, kuɗinsa ta hango, kuma kuɗin ne ya kawo ta. So da kuɗin ya ƙare, soyayya ta ƙare, zaman aure ya ƙare. Kamar yadda shi ma in kuɗin ya ƙare ko baya samun kuɗin, to za ta ga wulaƙanci. To in ya zama mujarradin kuɗi, ba a ce ka a auri mai kuɗi ba fa, ba a ce ka a auri namiji mai kuɗi ba, ba a ce ka a auri mace mai kuɗi ba, amma kada ya zama dalilin yin auren shine kuɗin kawai. Idan kuɗin ne kaɗai, wata rana kuɗin zai ƙare. To in kuɗin ya ƙare kuma, za a zo a ga dalilin yin auren. Dama alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adman. Wato samuwar aure shine samuwar kuɗi, rashin aure kuma rashin kuɗi, rashin aure. So kaga kenan an gina abu akan abin da ba zai ɗore ba, kuma an gina abu akan abin da ba shi da tabbas. Kana iya ba mutum mai kuɗi aure ya tsiyace, kuma kana iya ba wa wanda yake ba shi da kuɗi daga baya ya kuɗi. Da haka kuɗi da yawa sukan zo bayan mutum ya aure, wasu kuma kuɗinsu sukan ƙare bayan ya yi aure. Saboda haka shi yasa ma wasu zaka ga sai su dinga jingina abin ga matan.
Cewa mutum ya tsiyace bayan aure, sai a ce ya auri mai baƙar ƙafa ko mai baƙar aniya. In ya yi arziki bayan aure, sai a ce ya auri mai farar aniya ko kuma mai farar ƙafa. To ko ba wani farar ƙafa ko baƙar ƙafa ga mace, kawai Allah ne ke ƙaddara samu a wasu lokuta, kuma ya ƙaddara rashi a wasu lokuta, kuma ya ba mutum abin da ya ga dama a wasu lokuta. Wannan yana cikin abin da in aka ce an gina aure kawai don kuɗi kawai, ke ma kika fahimci ba ke yake so ba, kuɗin ki yake so. Saboda wasu ma rashin imaninsu ya kai har ma sukan iya kashe mazan don su ci kuɗin. Wasu ma su kashe matan, ya shaƙe mata ya kashe ta don ya gaji kuɗinta, ko kuma ita ta ƙulla masa wani abin da za ta kashe shi don ta gaji kuɗinsa. Da dama abin da ya kata kuɗin, shi ma abin da ya kashi kuɗin. To mu daina wato yin aure don kuɗi kawai, mujarradin kuɗi kawai shi ne kawo. Amma ba laifi a aure mai kuɗi, amma ya zama ba kuɗin ne makasudi ba, wani abu ne makasudi. Sannan na 25, auren dole. Auren dole ga namiji ko ga mace. Sawa'un namijin ne baya so aka yi auren, ko matar ce ba ta so aka yi auren, ko kusu suna son juna iyayen mijin ne ba sa so, ko suna son sun juna iyayen matan ne ba sa so. Ɓangarorin nan guda uku masu nau'i shida, idan suka zama ɗaya daga cikinsu baya son auren, sai kaga tasirin ƙiyayyar wannan. Akwai mata biyu, akwai maza biyu, akwai babarka, akwai babarta, akwai babanka, akwai babanta, akwai kai, akwai ita. Waɗannan ɓangarorin guda shida idan suka zama suna son aure, sun gamsu da aure, sun nutsu za a yi aure, to mafi yawa auren yakan ɗore kuma yakan yi albarka kuma yakan samu haɗin kai, tunda babanka yana so ba zai lalata auren ba, babanta yana so ba zai lalata auren ba, babarka tana so ba za ta lalata auren ba, babarta tana so ba za ta lalata auren ba, kai kana so ba za ka yadda ya lalace ba, ita tana so ba zai yadda ya lalace ba. Amma aka samu wani daga cikin wannan mutuƙa suna da rai ya nuna adawa da auren, to ya dinga fatan a samu wata matsala da za ta lalata auren. To kaga shi yasa a fara gabatar da wanda za a aura ga iyaye. In za ka yi aure, ka fara tuntuɓa iyayenka, kuma ka gaya musu 'yar gidan da za ka auro don ka samu muwafaƙarsu da dacewarsu. Haka ke ma mutum ya zo neman aurenki, kafin ku daidaita su fara daidaitawa da iyayenki, domin kwa iya daidaitawa ke da shi kuma ba su daidaita da iyayenki ba, ko kai ka daidaita da yarinya ba ku daidaita kuma ba su daidaita da iyayenka ba. Sai ka ji mutum ya ce na kawo mata ni ina son ta, iyayena ba sa so, ko ta ce na kawo miji ina so, iyayena ba sa so. Abin da ya jawo shine ba a tuntuɓi iyayen ba kafin a yi. Wannan kuma dole ya haifar da matsala, ko a yi babu yardar su ko kuma su sa a ƙi. Haka mu kiyaye wannan, yana cikin dalili shi ma da yake taimakawa wajen mutuwar aure ko kuma lalacewarsa ko kuma susucewarsa ko kuma ya zama babu daɗi, ana zaune amma ba daɗi. Assalamu alaikum.
أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.